ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بحسن السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kama wannan dare na 1 ga watan, wani wata? Zulqa'ada, watan 11, hijiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443. Yau kuma muna 31 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi salam shekara ta 2022 kamar yadda ake ambatawa. Gashi Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Fashi a Abalat, ƙarƙashin jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin ci gaba da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiya wacce babban malami a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna addu'a gare shi da malamansa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran jagororinmu su Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, su Sheikh Muhammad Awal Yahaya, su Sheikh Usman bin Fodiyo, Sheikh Abdullahi Gwandu, Sheikh Muhammad Bello. In mun dawo wannan ƙasa, akwai su Malam Jibrin, mataimakin malam na farko, da su Malam Shafi'u, Salaji Samaru Dani, Salaji Shehu, da sauran jama'ar mu a wannan gari da sauran garuruwa wanda suka cika da imani. Allah, muna roƙonka ka ji kansu, ka gafarta musu, wa kai haske kabarinsu. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikum, da sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, da Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansu, muna addu'a Allah ya ƙara musu kariya. Shugaban malamai a Sheikh Abdulrahman Abdulrahim, muna roƙonka ya Allah ka ƙara mashi lafiya, da mataimakinsa Sheikh Muhammad Rabiu Adam, shugaban ƙungiya Malam Ibrahim Ishaqa, darakta Alhaji Abu Abubakar, da sauran masu taimaka musu a kowane mataki, muna addu'a Allah ya ƙara musu taimako. Alhamdulillahi, mutanen wannan gari, mu ma Allah godiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah, muna ma godiya bisa wannan ni'imomi da kai mana wanda ba za mu iya lissafewa ba.
Mutanen wannan gari, babu shakka muna cike da farin ciki na wannan haɗuwa da Allah ya haɗa mu domin karantar da juna addinin Musulunci. Jama'a, don Allah in tambaye mu, kuma don Allah a bani amsa. Jama'a, wannan haɗuwar da muka yi, haɗin kai ne ya haɗa mu ko rarrabuwa? Haɗin kai ne ya haɗa mu ko rarrabuwa? Jama'a, wannan haɗuwar da muka yi, haɗin kai ne ko rarrabuwa? Allah ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Aramma, kana iya tuno aya wanda Allah ya ce a haɗu? Wa atasimu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون.
Allahu akbar. Jama'a, wannan aya tana magana kan mai haɗuwa ko? Wa tasiru bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce kuma ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Jama'a, haɗuwa ko rabuwa? To Allah ramma, akwai ayar rabuwa? Akwai? Allah ramma ya ce babu. Duk inda Allah yake so haɗuwa ya ce mi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a man shadda shadda fi nar. Alaikum bil jama'a fa innama ta'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Annabi tsira da aminci ya ce ina umartar, ina horonku da ku dinga haɗuwa da jama'a, domin hannun Allah na rahma na tare da jama'a. Wanda ya koma gefe ya raba kan mutane, to ya yi wuta. A wani hadithin ya ce ku haɗa kai tare da jama'a, ko a daji dabba wacce ta ware gefe ta zama abincin kura don ta fita cikin yan uwanta. Duk wanda ya fita cikin jama'arsa ya zama abincin shaidan. Yau idan mutum ya zo yana ce maka ba ruwan shi da ƙungiya, to ya kafa sabuwar ƙungiya, ƙungiyar 'yan ba ruwan. Wani sai ya zo ya ce maka ba kungiyanci a Musulunci, ƙarya kake yi. Addinin Musulunci ya ce mu haɗu. Man mata wa laysa fi unqihi bai'a mata mitatal jahiliya. Duk mutumin da ya mutu a wuyansa babu jagoranci, babu shugabanci, yayi mutuwa mutuwa irin da jahiliya, yayi mutuwa na wanda bai da addini, yayi mutuwa na wanda bai gane addini ba. Jama'a, mai yadda da haɗin kai. Annabi kira da aminci ya faɗi gaskiya, ya ce sayati qaumun fi akhir zaman ahadathul asnan nawaqisul aqal yaquluna min qawli khairil bariyya la yujawizu hanajiruhum yamraquna min ad-din kama tamraqu as-sahmu min ar-ramiyya. Annabi kira da aminci ya ce zai zo, wasu mutane za su zo, qaumun fi akhir zaman, mutane za su zo a ƙarshen zamani. Manzon Allah ya faɗa lokacin yana raye, ya ce amma abin zai zo ga siffar a hadathul asnan, suna da ƙananan shekaru, nawaqisul aqal, ga ƙarancin hankali. Kai in ba lalacewa ba, malami ya karantar da kai addini ka ce bai iya ba. Malamin da ya ɗaura maka ɗan ba ko karantar da kai alif an baki wauzal, ko koya maka alifin ba'un ta'un sa'un, ya karantar da kai basin miyara, wai yau ka ce wai bai iya ba, wanda a cikin karatunka akwai nasa, a nashi kuma ba naka, wai sai a ce wai bai iya ba. Ina ilimin ka zai albarka?
Yanzu dan Allah ban wasu Malam Shafi'u addu'a ba? Aikin da Malam Shafi'u yayi a wannan yanki namu ƙaramin aiki yayi? Dan Allah mun mara addu'a, mun yi daidai ko ba mu yi ba? Wanda ya zage shi yayi daidai? Allah ya ji kan Malam Shafi'u, Allah ya gafarta masa, ya banya Allah ya fi sheki fari ta bakin Sheikh Sani a Jingir, sa Alhaji Samar Dani, sa Alhaji Hamma, sai mu ce Allah ka ji kansu, sa Alhaji Shehu mu ce Allah ka ji kansu, sun wa musulunci aiki. Yau dan Allah in muka ce aikinsu za mu rushe, ba kanmu muke rusawa ba? Yanzu Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aikin da suka yi wa addini za a manta da su? To sai wani ya ce ba su iya ba, kuma lokacin da aka kafa ƙungiyar kila ba a haifi yatumarka ba, kila kai ma ba a haife ka ba, ina yake yau? Ka zo kuma kana fada da wanda suka yi aikin, kai ina za ka je? Kamar 'yan Shi'a ne da suke zagin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina gidansu su? Wanda ya zagi gidan babansa, to shi ina nasa gidan? Jama'a, Annabi tsira da amince ya ce siffar waɗannan mutane suna da ƙarancin hankali, suna da ƙarancin shekaru, amma kuma ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya. In sun zo malam akwai kawo ayoyi, akwai kawo hadisai, a jero aya, wannan na bin wannan, a karanto hadisi, wannan na bin wannan, amma inda suka samu matsala la yujawizu hanajirhum, baya wuce makoshinsu. In sun fada a iya bakin ne kawai, bai wuce makoshi ba, bai shiga zuciya ba, bai shiga jikinsu ba, bai gauraya da jinin jikinsu ba, bare su yi aiki da abin da suke faɗa. Yamraquna min addini, fita suke cikin addini, kama tamraqu samu min arrabiya, kamar yadda maharbi idan ya harbi dabba da kibiya, kibiyar na iya fita a jikin dabbar ba alaman jini a jikinta, kuma ya kashe dabbar, amma kan kibiyar ba jini, amma ya ma dabbar illa ya kashe ta. To jama'a, idan iliminka ya tsaya a faɗa a baki ne ba aiki, ko ka rusa aikin magabata, ko ka soki haɗin kai, ko ka ce ba ruwanka da ƙungiya, ka zama ɗan ƙungiyar ba ruwanmu, ko ka kafa sabuwar ƙungiya, aikin magabata ba su yi ba, kai ne kai. Wallahi da ba aikin magabata da ba namu, da ba aikin sahabbai da ba samu na tabi'ai ba, da ba aikin tabi'ai da ba samu na atba'u tabi'ina ba, da ba aikin su kai da aikin bai gangaro gare mu ba. Wani musulunci za a yi da zagin sahabbai? Wani musulunci za a yi ba a yaba wa na gaba ba? Kai malam yakun yaumi zaka dinan falam yakun yawma dinan. Duk abin da lokacin sahabbai, lokacin tabi'ai, lokacin atba'u tabi'ina, lokacin magabata na gwarai ba addini ba ne, yau ma ƙarya kake kace addini ne. To sai ga yara masu ƙananan shekaru, masu ƙananan hankali, sun zo suna so su rusa aikin da magabata suka yi. Sai dai ka rusa kanka, ba za ka rusa aikin magabata ba. Aikin magabata ba zai rusu ba, dan Allah suka yi, kai kuma dan duniya kake naka aikin. Shi yasa Sheikh Sani ya Jingir, wallahi in ka taba shi sai ka faɗi, saboda shi dan Allah yake yi. An kai mar hari a masallacin Idi, Allah ya fitar da shi. Masallacin da yake tafsiri a yan taya, aka kai mar hari, Allah ya tsallakar da shi. Hanyar da yake bi daga gidansa ya je masallaci, aka ɗana bom, wai bom ya tarwatsa shi, Allah ya tsallakar da shi. Kai ginin Allah baka yi saka rusa ba. Ginin da Allah ya yi ba za ka iya rusa ba. Gaggawa na damun mu, mu haɗa kai da jama'a. Sauri a ce shi ne malamin tafsiri, shi ne limami, shi ne mai wa'azi. Kai ka tambayi waɗannan maluman namu da suka yi wa'azin nan, kan su kawo wannan matsayin sun sha wahala. Allah la tanalu al-ilmi illa bi sittati sa'unbi'uka an majmu'iha bi bayan dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatu wa irshadu ustadi wa tulu zamani. Ba ka zama malami a rana ɗaya, sai an yi wahala. Dole sai mutum ya biyo six articles of acquiring knowledge. Hanyoyi ne guda shida.
Zaka'u, intelligent, kaifin basira, wa hirsun, readiness, kwaɗayi na ilimin, wasu ɗibaru, patient, haƙuri, wa bulga, multibation, a samu guzuri, wa irshadu ustazin, guidance of teacher. Malami ya ce gyara nan, a koya maka nan, a koya ma nan, sannan wa tsoro zamanin, a samu long duration, sai an daɗe ana yi. Yanzu Allah 'yan banan ilimi, 'yan ilimi, 'yan banan ɗayan ilimi, akwai nasi a cikin Askari. Malami Askari sai ce wa yuqimul qadi wal munfaridu. Zo ka fassara mu, kai dan banan ɗayan ilimi wanda kake cewa fikihu ba kyau. Wa yuqimul qadi wal munfaridu, zo ka fassara mu, wanda suke cewa karatun fikihu ba kyau, kuma ga fikihun nan a jikinka kana aiki da shi, amma kuma kana cewa ba kyau. Me wa yuqimul qadi? Balarabe yanzu zai fassara maka, zai maka direct translation ne, fassara ta kai tsaye. Amma qadi a nan ana nufin ba alƙali ba ne, mai ramakon sallah ne, zai yi iqama. Wanda zai rama sallan azhar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba sai ya yi iqama. Wal munfaridu, wanda zai yi sallah shi kadai, shi ma zai yi iqama. Amma wani yau zai ce maka alƙali zai tsaya da mutum ɗaya, to ba haka malam mai Askari yake nufi ba. Ka jibi matsalar sallah da taimama da maganan alwala. Ita sallah ba ta faɗuwa akan mutum, ko da tsarki ko ba tsarki, ko da ruwa ko ba ruwa, ko da abin taimama ko ba abin taimama, ko kana da lafiya ko ba ka da lafiya, ko a tsaye ko a zaune ko a kwance ko a kishin gide. In dai kana cikin hankalinka, inda sallah take faɗuwa a kanka shine baka san a ina kake ba. Malam mai Askari har yanzu sai ce wal mansusa faman adimal ma'a was-sa'ida fal mansusa suqutaha. Wanda ya nemi abin taimama ya rasa, ya nemi ruwan alwala ya rasa, a nassi sai ya ce sallar ta faɗi. Wani malami sai ya ce yusalli wa yaqdi, zai yi sallan ba alwala, zai yi sallan ba taimama, amma zai biya. Wani malami sai ce a yusalli wa la yaqdi, zai yi sallan haka ba alwala, zai yi sallan haka ba taimama, amma zai biya. Wani kuma sai ce la yusalli hatta yajida ahaduhuma, ba zai yi sallan ba sai ya samu ɗayan biyu, ko abun alwala ko abun taimama. Mutum yana iya shiga halin da Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, a ce an tsara mutum a kwamsariya misali, ya ce lokacin sallah ya ku ba mu ruwan yi alwala, suka ce ba za a baka ba. To ku ba ni ƙasa zan yi taimama, suka ce ba za a bayar ba. To wasu malaman suka ce ke sallan ba alwalan ba taimama kuma sallan ta yi, domin kar ka yi jinkiri sai ka jira ruwa ko ka jira abin taimama, kwanan ka ya ƙare ka mutu Allah yana bin ka bashin sallah. Malam, ana yin sallah ma ba kaya a jikinka kuma sallah ta yi. Ba kaya a jikinka. Zigidir malam. Ga misali, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, mutum ya shiga cikin barayi su kwashe ma kayanka kaf, su barka tsirara. Ga lokacin sallah yayi. Shari'a sai ta ce idan alailin ne mukumirin, dare mai farin wata, in kuna da yawa to kowa ya koma gefe ya sallarsa shi kadai. Amma in dai lailin ne musulmi, dare mai duhu kamar yanzu ba farin wata, to ɗaya ya zama limami tsirara, kuma ma mu tsirara, ku yi sallah haka sallah ta yi. Jama'a, wanda ya ce ba zai fito ba, ba ya fada kwazon zaman hallaka ba, ya fada kwazon zaman hallaka. Kai, mu ba almajiran Sheikh Sai da Hassan Jingir ne, almajiran Sheikh Sani Yahaya Jingir ne. Wallahi muna goyon bayan karatun fikihu domin a shi ake gane addini. Duk wanda bai da fikihu bai san addini ba, bai san shari'a ba. Ga karatun da Malam Musa Alburan ya mana, Sheikh Usman bin Fodiyo Duk garin yazo sai ya bada littafin risala. Wallahi duk wanda ya san risala daga farkonta zuwa ƙarshenta babban malami ne. Yanzu sai ya ga yaro malam, wallahi ba zai iya warware maka akdari ba, akdari ba zai iya warware maka ba, akdari matata sallah ba zai iya warware maka ba. Amma sai ya ce a koma mu cikin Bukhari, kuma ɗakinsa ba Sahihul Bukhari, ɗakin shi ba Sahihul Bukhari, ba Muslim a ɗakinsa. Amma sai jayayya da malamai. Man talaba al-ilma li yujari bihi al-ulama aw li yumari bihi as-sufaha aw li yasrifa bihi uqula an-nas ilay adkhalahu Allahu an-nar. Duk mutumin da ilimin sa na jayayya ne, ka ja da malamai, wai bari ka yi karatu don ka ja da malamai, ko kuma khalif tu'rab, ka kawo sabon karatu wai don a ce kai ka fara kawowa, ƙarya kake yi. Lajadi da tata shams, duk karatun da ka sani malamai sun karanta kan haifi babanka. Yanzu dan Allah shiga Abubakar Mahmud Gumi, dan Allah, dan girman Allah, mun yadda malami ne? Jama'a ba ku bani amsa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mun yadda malami ne? Wallahi in ma baka yadda ba, duniya ta yadda. Domin sai da ya zama fatawi da ya ba da fatawa a duniya a mazhaban malikiya. Yana da kujera a Rabitatul Alamil Islami. Idan an zo fatawa a malikiya sai a ce malam kai ne ba mu fatawa, abin da ya fada da shi ake aiki. Billahi la ilaha illa huwa, na bi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sallah sallama da yake yi. Billahi la ilaha illa huwa, na bi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sake hannu yake yi. Amma mun yadda malami ne ko ba mu yadda ba? Bai karanta hadisin riƙe hannu ba ne? Bai karanta hadisin sallama biyu ba ne? To da yake ya duba qawaidi akhdari ashmawi Izziya risala, duk hukuncin sallama ɗaya ne ciki, kuma littattafan da ke hannun mu kenan, to sai ya tafi a wannan layi. Na je tafsiri a wani gari a jihar Kaduna, sai wani ya zo ya ce min babu hadisi mai rauni wanda yake magana kan sallama ɗaya mai rauni. Na ce Allah sarki, in baka san abu ba karka ce babu. Na ce bari in baka a littafin malamin da kuka fi yarda da shi a duniya, shine Albani, kamar yadda Malam Musa ya faɗa yanzu. Dan wani wallahi maganin Albani ta fita manzon Allah a gurinsa, masu irin wannan aƙida. Na ce ka je ka duba Tawjihu Sari lil Ikhtiyaratul Fiqhiyya na Albani, littafin Albani ne, ya kawo hadisi yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallimu taslimatan wahidatan. Yace manzon Allah yakan yi sallama ɗaya, yace kuma duk hadisan sallama ɗaya babu wanda ya fi wannan inganci, Albani a littafinsa. Kai kuma wanda ya sallama ɗaya sai ka ce wai shi wai dan bid'a. Kai ne dan bid'an da baka gane ba. Ƙungiyar Izala bata taɓa cewa sallama biyu ba kyau, bata taɓa cewa riƙe hannu ba kyau ba, bata taɓa faɗa ba. Malamanmu ba sa ba da wannan fatawar, amma suna so a tafi ne a tsarin littattafanmu. Jama'a kar wani ya zo ya yaudare ka. Insha Allah a garin nan za mu kwana. Kar mu tafi mu je labari wani yanzu yana babatun shirme. Malam Musa ya ce ga littattafai ga shafi, mu ma za mu baka wasu littattafan. Yanzu ba na gaya maka da je ka duba Tawjihu Sari lil Ikhtiyarat al Fiqhiyya, littafin Albani ne. Wallahi da na je wannan garin na ba su hujjoji, sai suka zo suna cewa da Allah ba mu littafin za mu je mu yi photocopy. Malaman mu sun cuce mu, in ji su suke faɗa. Wai an ce musu babu, gashi ni kuma na zo na faɗa, kuma na ba da littafin, kuma na nuna gurin. Sai a zo a yaudare ka, karatunka wanda bai fi cikin cokali ba, ka zo kana fara da manya-manyan maluma. Yaushe ka zo duniyar ne har za ka zo ka ce limaminka wanda ya karantar da kai bai iya ba, malaminka wanda ya karantar da kai bai iya ba? Kana so ka raba kan mutane, ka kawo damuwa gari. Musulunci haɗuwa ya ce ni ba rabuwa ba. Shi yasa muke addu'a Sheikh Yusuf Sambo daga cikin Allah ya saka mata alkhairi, limamin haɗin kan yan izalan Afirka ko limamin haɗin kan yan izalan duniya, Allah ya kara mushi kariya. Duk mutumin da ya yadda Sheikh Yusuf Sambo shugabansa ne, kai da ya zai ba da haɗin kai, ya kamata kai maka bayar inda gaske kake yi. Sai a koma gefe ana munafurci. Malamin addinin za a yi ba a yi ba, yaudara addini ba kyau. Sheikh Sani ya Jingire ce ƙarya ba sunna ba ce, ya ce ƙarya ba sunna ba ce.
Sai mutum ya zo da sunna yana yaudarar mutane, ɗingila wando, sake wando. A'a, to dan Allah mutane na son su iya tsarki, su iya alwala, su iya wankan janaba. Ga matsalolin mata na jinin haila, ga matsalar azumi, ga matsalar zakka, ga matsalar kaza, ga matsalar kaza, duk ba ka taɓa wannan gurin, sai dai guri mai rikici. Yanzu dan Allah, tsakaninmu da Allah, ku bani amsa. Sai aka sami yaro ɗan shekara 2, kila ya ɗan fara rarrafe ko ya fara tafiya, sai ka zo kana ce mar kai wallahi barin gaya maka, zama da mata huɗu da wuya, sai ka shirya kai. Dan Allah zai gane karatun shi ne wannan. Amma an ka zo ka ce mar eh kamar dariya, shi ma sai ya dariya, ka ba shi ilimi daidai shi. Jama'a ba haka ba ne? To sai ka zo kana ba da karatun da ba wanda ya kamata ka ba su ba. Jama'a mu haɗa kai, mun yadda za mu haɗa kai jama'a, ba kwa ba na amsa. Jama'a mun yadda za mu haɗa kai, za mu yi don Allah, za mu yaƙi munafukan cikinmu. Duk mai neman a raba kan mutane za mu goyi bayansa, mai son a haɗa kai za mu goyi bayansa. Allah ka shaida mun yadda da haɗin kai, Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya. Wannan wa'azi da muka yi, Allah ka ba mu ladansa. Mala akwai jawabai, wallahi mu haɗa a tawa gobe insha Allah. Allah haɗa mu a tawa gobe da daddare, akwai sauran jawabai. Wallahi tallahi ba ma alfahari, amma billahi la ilaha illa huwa, mu ƴaƴa ne, malaman mu sun karantar da mu.
Tullu tare da Alaramma Badamasi Abdulrahman, shi ma daga garin Kutullu, shi zai zo taɓa masa kira a cikin Alƙur'ani mai girma kafin ya fito.